A safiyar wannan rana ta Lahadi, al'umma daga sassa daban-daban sun cika birnin Yemen domin yin zanga-zanga, inda suke kira ga gwamnatin ƙasar da ta ɗauki mataki na mai da martani da gaggawa a kan harin da ƙasar Isra'ila ta kai mata. Idan ba ku manta ba, a tun ranar Alhamis ne, ranar 28 ga wannan watan da muke ciki na Agusta, wato ƙasar Isra'ila ta kai wani mummunan hari a babban birnin ƙasar Yemen, wato Sana'a, inda harin nata ya ritsa da ministoci da dama, sannan kuma har da firaministan ƙasar, wato Ahmad Gali Nasir. Harin ba iyakan firaministan ƙasar ya tsaya ba, harin ya ritsa da ministoci da dama, aƙalla sun kai 10. Daga cikin ministocin ga su nan: akwai ministan noma, ministan ilimi, ministan lafiya, ministan sufuri, ministan harkokin waje da ma sauransu. Sannan mahukunta a ƙasar sun fito sun faɗa, sun tabbatar da cewar lallai ƙasar Isra'ila ta shirya yin yaƙi, domin kuwa ƙasar Yemen ta ce ba za ta taɓa bari wannan jinin ya tafi a banza ba. Ta tabbatarwa duniya cewar tabbas sai ta mayar da martani wanda ƙasar Isra'ila sai ta ɗanɗana kuɗarta. Sannan kuma ƙasar Yemen ta ce za ta yi amfani da duk wasu makamai da take da ji da su, za ta yi amfani da su wajen ta ga ta ɗauki fansar abin da aka yi mata. Sannan kuma daga ɓangaren firaminista, a ɗazu-ɗazun nan ne da yamma gidan jarida a ƙasar Yemen suka fito suka bayyana duniya cewar Allah ya yi wa wato firaministan ƙasar Ahmad Gali rasuwa. A wannan dai shine kaɗan daga cikin abubuwan da suke faru suke wakana. Ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku da abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.